Alfahari da ku, musamman iyaye mata da wannan guri. Muna yi muku barka da zuwa, sannan muna amfani da wannan dama mu yi godiya musamman da lokaci da aka samu domin a zo a ƙara sa mana albarka akan albarka wanda aka sa mana, wanda take ɗawainiya da mu a yanzu, alhamdulillah. A karo na biyu, ina amfani da wannan dama da miƙa saƙon godiya ta musamman ga 'yan uwa, abokai, iyaye wanda Allah ya haɗa mu a lokaci ɗaya muka shiga aji tare. Ba dan shekaru sun haɗa mu ba, a'a, sai dan Allah ya yi mu haɗu mu ɗotsa daga wannan tukunya mai albarka ta shugabanci da malamanmu na wannan shekara, shekaru masu albarka daga shekara ta 2001 wasu mu kuma da muka faɗo ta sama bisa gudunmawa da awareness da aka samu daga Fagge na taho. Babanmu shi aka bi gida-gida a tabbatar duk wanda ya gama sakandare a taho da Musa Adatari ko sorry, College of Education Kumbotso. Alhamdulillah, wannan abu ya yi rana yanzu. A yanzu ga wannan abu, muna ƙara godiya gare su, alhamdulillah. Kamar yadda aka nemi ce wani abu na jawabin godiya da sannu da zuwa ko maraba da kuma a taƙaice dalili da ya sa muka haɗa wannan taro mai albarka. Dalili a dunkule guda ɗaya mai rassa daban-daban zai iya kasancewa domin mu gode wa ni'imar Allah da ya yi mana ta kasancewa mun ya haɗa mu. Wannan dalilin lalle lalle akwai manufa, ko mun fahimta ko mun fahimta ba. Rassa da za su kasance a tattare da wannan shine, ɗaya daga ciki shine idan Allah ya maka ni'ima, ya zama wajibi ka gode masa. Kuma duk inda aka haɗu za a bar wani tarihi, tarihin nan wanda za a so a tuna saboda daɗi, da kuma wanda duk yadda za ka yi ka kankare shi ba zai fita ba saboda ya yi ɗaci ko ya yi kaushi da yawa. Daga ciki, kullum abin da yake taɓa wani zuciya shine ina amfani da wannan dama in sanar da iyayenmu, a cikin wayanda kuka yayi daga shekara 2005 zuwa yau, a iya wannan set ɗin, abin da ya zo gare mu, mun rasa mutum 80 sun koma ga Allah, mutum 80. Wannan abu ne da ya kamata kowa a cikin mai reflecting. Tare muka zauna, yau babu su. Na daga ciki shawara da baki ya zo ɗaya cewa lallai in ka haɗu da mutum, Allah ya haɗa ka da shi, ba za ka iya bashi ba, ba za ka iya hana shi ba, amma ya zama wajibi ka riƙe wani abu guda biyu. Idan abin alheri ya faru da shi, ka tabbatar da kai aka gina wannan abin ko kuma ka taya shi. Idan abu mara daɗi ya faru, ka yi iya yadda za ka yi a ce ka jinjina ko ka kasance cikin wanda za su lallashe shi ko su nuna concern, kun nuna damuwa. Ina mai amfani da wannan dama sanar da gida, sanar da iyayenmu cewa mun yi ɗan ɗari kwabo muka sample da iyayen marayun da suka yi a raye da kuma marayun, za mu ɗanyi wani abu wanda ba lallai ya je inda ya kai ba, amma ya setting first cewa muna fata wannan abun zai ɗore. Wannan na daga cikin dalili na biyu a cikin manyan dalilan. A dalili na uku shine mu sa ku a gaba mu gaya muku cewa a jiya mu ne ɗaliban nan, kuma mun kasance ɗalibai har abada, amma a cikinmu za ku yi alfahari da cewar yau ma irin kujerun da kuke shiga da ofisoshi da matsayi da ake kiran ku da shi a yau, alhamdulillahi, 'ya'yanku sun kai wannan wurare. Misali daga ciki, ɗaya daga cikin ni da nake wakiltar wayannan iyaye namu ko 'yan uwa, sanda na fara zuwa nan makaranta, admission na samu a jami'ar Mass Communication, amma aka ce a malamin makaranta zan taho. Allah ya sani, ran da na fara shigowa makarantar nan, fita ne da hawaye, saboda ni ban san, ina tunanin biyu ke da makarantar 'yan yara 'yan gayu kaza kaza. Amma yanzu wannan layin na all through, Na yi NCE, BA, Masters, PhD, duk layin karatu. Kuma alhamdulillah, a yanzu malamin makaranta ne ni a primary, a secondary, a higher institution. Ina alfahari da wannan abu. Kuma yanzu ka ce ma ga wani aiki in je, wallahi ba zan je wannan gurin. Layin yake so, kuma shi ya gamsu da shi. Kuma wannan biyayya ce ga iyaye, biyayya ce da albarka da kuka sa mana da kuma yan uwa da suke ƙarfafa mana gwiwa. Wannan dalili ne a cikinmu za a kalla daga high table, an samu iyayen ƙasa da yawa, an samu jami'an tsaro masu ɗamara a wurare daban-daban. Muna alfahari da su, muna kuma roƙon Allah ya ƙara kare su a ko'ina. An samu manya-manyan hamshaƙan 'yan kasuwa a cikin. Idan na ce hamshaƙan 'yan kasuwa, ina nufin 'yan kasuwa, 'yan kasuwa manya-manya, sai dai addu'ar Allah ya ɗorar da albarka a cikin wannan abubuwa nasu. A lokaci guda, in aka ce ma'aikatan ilimi a Kano musamman, duk inda aka ce ma'aikata ce ta ilimi, daga Ministry of Higher Education misali, zuwa jami'o'inmu da muke da su na jiha, zuwa kwalejojinmu, zuwa ma'aikatu da suka shafi primary da secondary, su ko ina muke da buƙatar wani abu, a group group da muke da shi, bayanai kullum updating da ake gaya mana, a'a, akwai promotion a can, akwai alfarma duk inda ta faru ta promotion da wasu abubuwa da matsalar pension da wa. Alhamdulillah, a cikin wayannan bayan Allah da Allah ya haɗa mu da su, mun yi maintaining wannan connection din. Kuma alfarma har wanda ba za ka iya faɗa ba a nan, dalilin haɗuwar mu tana faruwa, tana ci gaba da faruwa. Alhamdulillah, a zamani ake na siyasa, kuma siyasa ta zo ta zauna, ko ka bi ko ka haƙura ko ba kana ƙorafi. A cikinmu ina son tabbatar muku da cewa an samu a 'ya'yanku matan mai girma gwamna jiha wanda yake ci yanzu, ta kasance ɗaliba a cikinmu, kuma ƙungiya da take ba mu gudunmawa yau da gobe bata daina ba. An samu shugabannin ƙananan hukumomi wanda is very unfortunate babu godiya a ciki, amma ko ba su alfahari da mu, muna alfahari da su. An samu kansiloli da yawa, banda kuma wanda ake damawa da su a cikin shugabanci na jam'iyyu a wurare daban-daban. Muna amfani da wannan dama mu ƙara cewa muna alfahari da su, muna kuma yi musu fatan alkhairi, muna kuma kira da zama iyayen ƙasa da wakilai na siyasa na gari, ba irin wayanda ake ƙorafi da su ba. A taƙaice, na faɗi dalili, sannan na faɗaɗa kan dalilai. Kasancewa da lokaci, lallai tsokaci ne da abin da za mu ce a nan. Daga buɗe baki na, na san iyayen mu akwai wanda zai summarizing ya gama faɗa, ya san inda aka sa gaba. To amma a takaicen takaicewa, godiya ce da jawabin maraba. Sunana Ayuba Suleiman Hassan. Ina ƙara yi maku godiya da kuka ba samu lokaci kuka zo nan. Ina ƙara yi muku maraba, sannan ina fatan za mu yi taro lafiya, mu gama lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayuba Suleiman Hassan kenan, President na Kano State College of Education Alumni Association 20 or 2005 chapter. Allah ya saka da alkhairi. Sa da izininka, saboda duba da yanayi na lokaci, kai tsaye za mu tafi ajanda ta gaba. Tight but not tight. Abin da ya sa na faɗa haka shine, Malam Sa'idu Suleiman, kamar wanda kowa ya sani, in dai kai kana harka ta ilimi a Najeriya, to in dai baka taɓa ganin sa ba ko baka taɓa jin labarinsa ba, to gaskiya baka je ko ina ba a harkar ilimi. Saboda yawan rubuce-rubuce da yi na littattafai, kuma yawan conferences da ya attending, da yawan gudunmuwa da ya bayar na abin da ya shafi gyaran curriculum, abin da ya shafi agenda settings ko wani planning da za a yi a ƙasa, abin da ya shafi harkar ilimi da tattalin arziki, malam a nan ya ƙware. Kuma sannan bayan ya aje aiki, kamar yadda a kwanan nan nake jin labari, ɗaya daga cikin shugabanninmu na wannan makaranta yake cewa lokacin da malam ya zo nan makarantar, ya ce ya yi alkawari a shekarun da aka ɗauka gwamnati ta ba shi dama ya yi aiki, to sai ya rage wasu aƙalla guda biyu ko uku. Tun a lokacin ya rubuta, kuma lokacin da zai ritaya yana da sauran shekaru guda 2 kafin ya ritaya. Ba irin abin nan da wasu suke zuwa a canza date of birth, a canza takardu, a ƙara ma shekara 5.
To shi malam ba irin wannan abin yayi ba, ragewa ya saboda ya dawo cikin larger society ya ci gaba da ba da gudunmuwa. Wannan ta sa malam ya buɗe wata cibiya ta koyar da ilimi kala-kala daban-daban. Wannan cibiya, idan malam ya sauka za mu yi bayani, in ya gama jawabi za mu yi bayani kaɗan daga cikin abin da take yi na ba da gudunmuwa a wannan al'umma tamu. Malam ya karantar da mu a aji, kuma har yanzu yana ci gaba da karantar da mu, kuma yau ma malam zai karantar da mu. Mai girma Deputy Provost, shugabanninmu na wannan makaranta, Provost da sauran manyan baki, ga iyayenmu a zaune, sauran 'yan uwa maza da mata, ina mai alfaharin gabatar mana da Malam Sa'idu Suleiman domin ya gabatar mana da makala mai taken gudunmuwar ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai wajen samar da haɗin kai da taimakon al'umma. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sannan idan na dawo kan ɗalibai kuma, yanzu su ma sun zama malamai, sun zama iyaye, sun zama jami'an tsaro, sun zama masu iyayen ƙasa, ina ganin wasu ma da rawani da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka ce, taken takardar da zan gabatar shine gudunmawar ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai wajen samar da haɗin kai da taimakon al'umma. A wannan jawabi nawa da zan yi ƙoƙari in takaita, domin an samar da soft copy ɗin shi, wanda na tabbata su shugabannin wa'annan ƙungiya za su turo muku ta WhatsApp ɗinku ko ta emails ɗinku, ba sai kun damu wajen ko jotting ko wani abu ba, da full paper za a turo muku ta groups ɗinku da kuke tattaunawa da juna. Saboda kawai a bani a saura, a bani kunnuwan ku guda huɗu, in biyu ne ga kai, ka ƙara wasu biyun ka saurari abin da wannan takarda za ta yi magana a kai. Idan mun yi maganar haɗin kai, wanda shine babbar kalma a cikin wannan abin nan ɗin, gudunmawar wannan ƙungiya da makamantanta wajen samar da haɗin kai. Menene haɗin kai? Haɗin kai ɗin nan wani abu ne da idan ba da shi ba, babu wani abu da za a yi nasara wanda mutum fiye da ɗaya zai aiwatar da shi. Ma'ana, ko da ku biyu ne kuke tafiya, kuna so ku cimma wani buri a matsayinku na mutum biyu, idan ba ku ba da haɗin kai da juna ba, ba za ku cimma burinku na wannan tafiyar ba. Saboda ana iya fara tafiya, wani ya ce, "Bari mu biya nan gudun, zan yi kaza," ko "Ni na gaji, bari in huta." So idan ba ɗaya ya ba ɗayan haɗin kai ba, ba za a cimma wannan burin na tafiya ba. Saboda haka kalmar haɗin kai tana amfani ne inda daga mutum biyu abin da ya sama suka haɗu suke so su yi wani abu, su cimma wani buri nasu, wanda idan wannan abin ba zai yiwu ba, haɗin kan ba zai, abin da suke so su cimma buri ba zai yiwu ba. To shine wannan ma'anar haɗin kai, wato cooperation da Turanci. Daga kalmar co means ka haɗa wannan da wannan suka haɗu, operation kuma aiki. Aiki ba zai yiwu ba sai an haɗu da wannan da wannan, shine aka samu cooperation, ba operation na mutum ɗaya ba. Shine ma'anar kalmar haɗin kai. Shi wannan haɗin kai ana samar da shi ne a matakai guda uku. Mataki na farko shine haɗin kai tsakanin 'yan ƙungiyar kansu, kamar yadda yanzu kuka samu zuwa wannan babban taro da kuke yi. In ba da haɗin kai ba, babu yadda za a yi shugabannin ƙungiyar watakila sun kai 10 ko 11 ko biyar ko bakwai, amma duk suka taro ku daga gurare daban-daban kuka zo wannan gurin. Haɗin kai ne ya kawo ku, ba igiya aka sa aka janyo ku kamar da ake jan shanu ba. Haɗin kai ne ya sa kuka zo wannan abun. Saboda haka akwai haɗin kai da ake samarwa a tsakanin 'yan ƙungiya, shine mataki na farko. Mataki na biyu, akwai kuma haɗin kai da ake samarwa tsakanin ita wannan ƙungiyar da kuma wasu ƙungiyoyi irin nata. Misali, za a iya samun haɗin kai tsakanin ƙungiyar 'yan shekarar ku da ƙungiyar 'yan Bayan ko wanda suke gaban ku.
Takarda irin wanda ake amfani da ita a ofis har rim guda huɗu, ya ce a ajiye a ofishin mai girma provost. Insha Allah guda biyar, amin, guda biyar za a kawo su insha Allah. Sannan muna taya dan uwa Sani Umar, wanda ya zama chief superintendent a correctional home a recently a wannan watan da muke ciki, shi ma muna tare da shi a nan. Allah Ubangiji ya yi jagora. To a distinguished educationist, administrator, and public servant whose career exemplified service, leadership, and enduring commitment to human capital development, Alhaji Ibrahim Jibrin. Alhaji Ibrahim Jibrin is a seasoned scholar in vocation, the Advanced Management Program of the London Graduate Schools. He began his career as a classroom teacher and a lecturer, and through merit, diligence, and competence, rose to occupy some of the most critical academic and administrative positions within Nigerian's teacher education system. He served with distinguished at the Federal College of Education Technical Bichi, where he proceeded from lecturer to deputy provost, and later became the provost, earning recognition as the first indigenous provost of the institution. His tenure was marked by institutional reform, infrastructure development, academic stability, and strengthening governance structure. Alhaji Jibrin also rendered exceptional service to Kano State College of Education, Kumbotso, where he served as provost on secondment and chair the academic board and management committee, while contributing significantly in policy direction and academic oversight. A prolific scholar and a conference contributor, he has authored numerous academic publications, books, and policy papers in field of vocational and technical education, educational administration, teacher education, and national development, and has actively participated in national and international academic conference and workshops. Beyond academia, Alhaji Jibrin has served the nation in higher level public assignments, including his appointment as Honorable Commissioner of Finance, Kano State, membership of key national commitments, and his recent appointment as Chairman, Kano State Local Government Service Commission. Reflecting the confidence rose in his leadership and integrity, his career has been widely acknowledged through numerous merits, excellence, and distinguished service awards, underscoring a lifetime of impact across education, governance, and community development. Mr. Provost, sir, distinguished guests, ladies and gentlemen, this award is therefore present to recognition of Alhaji Ibrahim Jibrin's distinguished academic leadership, outstanding public service, and enduring contribution to education and national development. Congratulations, sir. It is my honor and privilege to invite Alhaji Muhammad Hadi Gwadabe to present the award to our one of the recipients of the award of today, that is Alhaji Ibrahim Jibrin. Welcome, sir. Aso, aso. Da Allah ‘yan uwa kuma.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mai girma provost na wannan makaranta, mai girma mataimakin provost, masu girma manyan malamai da suke wannan waje, mai girma yayana Dr. Hadi Gwadabe, ya girme mun, kuna ganin shi haka.
Tsofaffin ɗalibai kuma yara manyan yanzu kun zama masu zurfin tunani, masu albarka, assalamu alaikum. Na farko, ina matuƙar godiya a matsayina na tsohon shugaba na wannan makaranta da aka samu dama wannan ƙungiya ta 2005 ta gayyace ni kuma ta karrama ni. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Muna da yawa waɗanda muka yi ƙoƙari a wannan makaranta ko muka riƙe wannan makaranta, amma sai aka tsinto waɗansu daga cikinmu aka karrama su. To alhamdulillahi, wannan karrama da aka yi, na san cewa babban aiki ne gare ni da ni waɗanda aka karrama, saboda duk da aka bani award irin wannan, an nuna min cewa aikin da na yi na baya bai isa ba, dole sai na ƙara ƙaimi na yi na gaba. Saboda haka zama bai same ni ba. Su kansu 'yan uwana wayanda aka karrama mu tare, to fa sai kun zage dantse, zama bai same ku ba. Wannan wata manufa ce ta mutane, duk da sun san cewa mun yi rawar gani, amma suna son mu taka wata wacce tafi wannan ta baya. Mun gode ƙwarai da gaske. Kuma a gaskiya, kamar yadda Malam Sa'idu ya faɗa, shi Alumni Association ƙungiya ce ta taimaka wa juna, especially ɗalibai da ita kanta makarantar da ta yaye ku. Kuma ga wani salo da kuka fito da shi na taimakawa iyalan waɗanda suka rasu. Allah ya ji kansu ya gafarta musu, kuma Allah ya ba ku lada. Mu ma da muka witnessing, Allah ba mu ladan. So ita ƙungiya irin wannan, abin da ya kamata ko da yaushe ta rinka tunani kenan. Za ku rinka dukan kanku da ɗanyen kara, babu daɗi. Na san waɗansu ma ƙoƙari suke su ga sun cewa sun meeting abin da aka ce a bayar as contribution, amma wannan abin da ɗan kaɗan ɗin da ka ba, sai ka ga Ubangiji ya faɗaɗa ma, ya baka mai yawa. So makarantar da ta yaye ku, yana da kyau duk wani tunani da za ku yi, ku yi a kanta. Bayan kun yi a kanku, ina za ku je ku nemo makarantar nan wani aiki wanda za a zo a yi a cikin makarantar? Ina za ku je ku samu waɗansu daga cikin gogaggun malaman naku, waɗanda waɗansu daga ciki kuna cewa 'yan aljanna? Ina za ku je ku samar musu appointment a gwamnatance? Duk fa ku ne za ku yi, ba wai su ne za su je su yi muku ba, saboda kun kai munzalin da duk inda kuka shiga a yanzu za a saurare ku. To lokaci ya yi da za ku fara ramawa ko kuma ku mai da irin wannan abin alherin da aka yi muku. Kamar yadda Dr. Bello ya faɗa, ai alheri in dai ka yi shi za ka tsince shi a gaba. So da yawa in na je ko ɗaurin aure ko wani abu dai na taron jama'a, na ga an zo an durƙusa an gaishe ni, to na san ɗalibi na ne. Ko a Wudil, ko a Dawakin Tofa, ko a Bichi, ko a Sa'adatu Rimi. Dan na koyar duk a wayannan makarantun. Duk wanda ya zo gaishe ni, bayan ya gama sai in ce, "Ina ka san ni?" To in yana faɗa, na san cewa ɗalibi na ne. Wannan fa wanda ya yi abin alheri kenan a matsayina na malami ko kuma shugaba. Amma inda ka sami malami azzalimi mai cin zalin yara, sun ci jarrabawa ya rage musu maki, sun ci jarrabawa ya kada su. To inda a ce a Malam Bello irinsu ne, sai dai kawai ya juya ya tadda babu kowa sai Hassan Wayam.
An gudu da motar shi, ba kuma wanda zai dawo da ita. To kaga yayi abun alheri ne, shi sa aka mai abun alheri. So yana da kyau malamai su ma ta ɓangaren su su yi rawar gani, su taimaka wa yara. Na tuna akwai wani lokaci da ina provost a nan makarantar, aka kawo result academic board, sai na ga sama da kusan rabi sun faɗi. Kuma kusan rabin nan da suka faɗi, yawanci za ka ga mutum yana da 38%, mu kuma nan cut-off mark ɗinmu 40% ne. Na ce, me ya kawo haka? Ai makinsu ne bai kai ba, akwai 2 marks da sauransu. Na ce, to wannan taron na academic board ya tashi, a koma duk wanda yake da maki daga 35, daga 35 a haura da shi a 40. Saboda in ka bi wannan ka duba ka gani, su kansu malaman da suka koyar da waɗannan subjects ɗin su ma suna da laifi. Wani malamin zai zo ba sai dai ya turo hand out. Wani malamin in ya zo yana koyarwa sai dai ya gama ma labaran wajaje da ya je da waye da sauransu. In aka zo jarraba tashi maka ma jarraba da ko ɗan university ba zai iya ansa ba. So irin wannan yana sa yara su ga kimar ka. Wannan ba taba ga yara ba, amma malamai waɗanda muke tare da su da heads of department da dean sun san cewa muna yin haka. Kuma kafin zuwan naku, lokacin da na zo nan 1999, da muka zo, kamar yadda Malam Bello ya faɗa, ɗalibai ba su 500 ba. A wata department ɗin kamar business education, yarinya ɗaya ce za ta graduating, malamai takwas ne suke koya mata. A lokacin so aka yi ma a rufe wannan makarantar. To saboda lokacin siyasa ne, jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba ta yanda za a rufe wannan makaranta, saboda yaya za a yi da ɗaliban, ya kuma za a yi da iyayensu? Siyasa fa ake. Saboda haka shi abin da kawai yake so a yi a wannan makaranta, a kawo gyara, a ba da shawarar yadda za a gyara.
Wanda bayan shi ya gama ne shi ma ya karɓa. Kuma a lokacin dai na ga ina dean ne shi ma a lokacin, ko kuma na dawo, na sake dawowa na karɓi HOD ne daga baya. To duk dai mun yi aiki tare da su, na kuma amfana da su sosai. Mai girma abokiyar aiki na, yar aljanna, Baturiyar Sa'adatu Rimi, akwai masu ce mata Baturiyar Sa'adatu Rimi. Har yanzu akwai abokina na je Gwarzo zai ce, "Ina baturiyar nan tamu, ka gai min da ita." Na kuma haɗa su da ita sun gaisa kwanan baya da na je Gwarzo. Abokin aiki, mun sha gwagwarmaya tare a aikace a nan da kuma harkokin ƙungiyoyin addini da muka yi tare da shi, Triple IT, wanda har yanzu a matsayin na rijistra ina nan da canjin su ba su sun karɓa ba, ina ta ajiye da shi. Da kuma shi babban abokin aiki na Dr. Ibrahim Kiru, mataimaki mai kula da harkokin gudanarwa, abin alfahari na, muna aiki tare sosai, muna jin daɗin aiki. Da kuma ainihin Director Security Dr. Musa da muke tare da shi a nan. Manya-manyan baki da suka zo, musamman shi abokina Dr. Lawan Zango, wanda shi ne ina dean na bari na tafi na bar shi a matsayin mataimaki na, daga baya hau kujerar dean. Kuma ina taya shi murna a yanzu da yake gaya min yawan 'ya'ya, dan na san nima na taka rawa wajen neman auren da aka je wajen Rahila. Alhamdulillah, Allah ya albarka.